Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 37 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Mira ta sunkuyar da kanta saboda hawayen da ta ji ya kawo idonta. Ba ta taɓa shiga ɗakin jarabawa ta ji kanta kamar ba komai ba kamar yau. Ɗaga kai ta yi bayan 'yan mintuna ta goge hawayenta. Suka haɗa ido da Dr. Musharraf da ke kallonta. Ɗauke kanta ta daga direction ɗin Badiya dai sai kallon Mira take tana murmushi. Ƙasa-ƙasa ganin sunanta da registration number kawai ta rubuta a booklet ɗin. Yawanci idan suna jarabawa in dai Dr. Musharraf na invigilating zama yake yi wajen abokansa su kuma su yi invigilating ɗin. Ko nan da can bai san zuwa, yau kam ya amshi attendance ɗin shi gaba ɗaya yana zagayawa domin ya wa kowane ɗalibi signing. Har ya iso roll ɗin da Mira take zaune. Yana isa gabanta ta ƙi yarda ta ɗago kanta, ya ajiye mata attendance ɗin kan booklet ɗinta, ya amshi biron da ke hannunta ya ajiye mata nashi. Kallon biron nasa ta dinga yi ba tare da ta yarda ta ɗaga kai ta kalle shi ba. Can dai ta ɗau biron nasa ta yi signing attendance ɗin. Ya ɗau takardar ya bar wajen. Lokaci ɗaya dai ƙamshin turarensa ya cika mata hanci ta wani haɗe rai ta ajiye abin rubutun nata kan booklet ɗin. Daidai nan wani lecturer ɗinsu ya ƙaraso inda take ya tsaya ya ce, "Ba ki ji daɗin zama a nan ba ne?" Ta daga kai ta kalle shi a hankali ta ce, "Ƙwarai sir." Ya ce, "Okay, bari in canja miki waje." Miƙewa ta yi ta ɗau booklet ɗinta da bironta. Dr. Musharraf ta bi bayan lecturer ɗin. Ya kai ta har gaban hall ya nuna mata kujera da tebul da ke kusa da podium ta ƙarasa ta zauna. Tana zaunawa ta buɗe booklet ɗin sai ta samu kanta kuma da fara rubutu. Minti 50 da fara rubutunta ta gama abin da za ta yi a iya tambayar. Zuwa lokacin ɗalibai sun gama sun fara fita daga ajin, sai a sannan ta lura Badiya ma ta fita. Ta haɗa ido da Dr. Musharraf wanda yake zaune yake fuskantar ta yana amsa booklet ɗin waɗanda suka gama. Ta rufe booklet ɗinta ta miƙe ta tafi za ta yi submitting. Tana ajiyewa gabansa ya ɗauka ya buɗe. Ita dai kanta na ƙasa tana jiran ya bata attendance ta yi sign out don yana hannunsa attendance ɗin. Bayan 'yan sakanni ya ajiye mata yana kallon ta bironsa da ke hannunta ta ajiye za ta ɗauna ta. Ta ga ya ajiye kan tebul ya yi saurin ɗaukewa. Ɗaukar nasan ta yi ta yi signing ta fice daga hall ɗin. Hamida na ganin Mira ta fito ta nufe ta tana kallon ta. Ta ce, "Ya jarabawar Mira?" Mira ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Alhamdulillah." Hamida ta ce, "To Allah ya ba mu sa'a." Mira ta ce, "Amin." Hostel Mira ta wuce ba ta ƙara ko minti ɗaya a department ɗin ba. Mira na kwance ita kaɗai a ɗaki da yamma tana ta tunane-tunane. Zuwa yanzu tunani har ya zame mata jiki, ta yi wannan ta yi wancan, wani ta yi murmushi, wani kuma ta yi hawaye. Wayarta ne ya fara vibrating ta jawo wayar a hankali tana kallon screen ɗin ta ga Mahir ke kiranta. Da kamar ba za ta ɗaga ba, don da zai kira ta bayan ta dawo hostel. Can dai ta ɗaga ta kai kunne ta shiru. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ya kike Mimi?" Ta ce, "Alhamdulillah, ina yini." Ya ce, "Bacci ke ko karatu?" Ta ce, "Kawai ina kwanci." Ya ce, "Okay. Na ba da saƙo a kawo miki, ki fita ƙofar gida ki amsa." Shiru ta yi sai ta ji dama ta ce masa tana makaranta ya ce hello. A hankali ta ce to, daga haka ta miƙe ta ɗau hijabinta ta saka ta fice waje. Sai ta yi bakin gate ɗin hostel ɗin ganin Abba. Bata san sanda ta nufe shi da farin cikin ganinsa ba ta gaishe shi. Ganin yadda ta rame Abba ya ce, "Kina cin abinci kuwa Mira?" Mahir da yana tsaye jikin mota, shi ma yana kallon ta. Bai ji daɗi ba da yadda take ramewa kullum tun shekaran jiya rabansa da ita. Sai dai ya kira ta a waya. Yana ta ba ta dama kamar yadda ta ce don ta yi karatu.
Mira na murmushi a hankali ta ce, "Ina ci fa, Abba." Abba bai gamsu da hakan ba, ya kalli Mahir ya ce, "Ba na tunanin lafiyar ta kalau, kuma ba na tunanin tana jin daɗin zama a nan, ta dawo gida kawai." Da sauri Mira ta ce, "Abba, jarabawa ne fa, amma ina cin abinci. Karatun da nake yi ne shi ne ya sa." Abba ya ce, "Paper nawa kuka yi yanzu?" Ta ce, "Ranar Monday muka yi ɗaya. Muna da wani gobe Alhamis insha Allah." Abba ya ce, "Sai kuma yaushe bayan gobe?" Mira ta ce, "Sai kuma ranar Litinin." Abba ya kalli Mahir ya ce, "Idan ta yi paper ɗin gobe ta dawo gida, na weekend kawai ka dawo da ita gida." Lokaci ɗaya Mira ta ji gabanta ya faɗi, gaba ɗaya ba ta ma son tuna gida. Da sauri ta ce, "Amma Abba, za mu yi practical fa ranar Monday. Friday da Saturday kuma duk za mu shiga makaranta. Ka tambayi yaya, ya sani ai." Abba ya ce, "Duka course ɗin nawa ne gaba ɗaya?" Ta ce, "Guda shida ne tare da project." Abba ya ce, "To za ku gama da wuri kenan." Mira dai ta yi murmushi kawai ta gyaɗa mishi kai. Duk da dai akwai interval na kwana 2 a kan kowane course. Siyayya sosai Abba ya mata, Mahir ya fito mata da su daga mota ta shiga da su cikin hostel. Minti 15 kawai Abba suka wuce tare da Mahir. Ita kuwa ta koma cikin hostel, zaunawa ta yi tana kallon handout ɗin da ta ajiye gefen gado. Tun jiya ta kasa buɗe handout ɗin tun daga course ɗin Musharraf za su yi. Ba shi ba, har course ɗin nasa ta ji ta tsana har cikin ranta. Wanda a da kuma yana ɗaya daga cikin course ɗin da ta fi so. Sai can da daddare bayan ta yi isha ta jawo handout ɗin ta yi scrolling, daga ƙarshe kawai ta ajiye ta yi kwanciyarta don ranta ƙara ɓaci yake. Washe gari tana zaune a hall ɗin exam ɗin nasu da booklet ɗinta da aka musu sharing, suna jiran question paper kamar ranar Monday yau ma Badiya a gefenta ta zauna. Ita dai ko kallon side ɗinta ba ta yi ba, wani lecturer ɗinsu ne ya raba musu jarabawar don Musharraf ɗin ma bai shigo ba. Ta dinga kallon takardar jarabawar, tuni Badiya aka fara rubutu, babu ɓata lokaci ana murmushi irin an yi karatun nan. Mira na ɗaga kai bayan 'yan mintuna ta ga Musharraf zaune a hall ɗin. Ta yi saurin ɗauke kai. Ko da kuskure ba ta sake kallon side ɗin da yake ba. Ba ta wani takura kanta a jarabawar ba, kawai ta rubuta abin da za ta iya, ba ta mai karatun ba. Awa ɗaya da jarabawar ta miƙe ta tafi inda za ta yi submitting booklet ɗinta. Kallonta kawai Musharraf yake yi ta cikin glass ɗin idon shi. Za ta yi signing attendance da ke gaban shi ya janye, ya amshi booklet ɗin nata ya buɗe. Ita dai ta ƙi yarda ta kalle shi, ta wani haɗe rai tana tsaye. Rufewa ya ajiye mata a gabanta ya ce, "Koma." Ta ɗau booklet ɗinta ta juya ta koma ta zauna fuskarta a ɗaure. Yawancin invigilators ɗin gaba ɗaya abokan Musharraf ne, shi yasa babu wanda ya yi musu a kan haka. Mira ta rufe booklet ɗin ta haɗe kanta da tebur tare da kara ba tare da ta ƙara ko da ɗigo abin da ta rubuta ba. Kusan ita ce ƙarshen fita a hall ɗin bayan duka course mate ɗinta har Badiya sun fita. Ta tafi ta yi submitting gun wani lecturer, ta yi sign out ta fice ba tare da ta kalli Musharraf ba da ya bi ta da kallo ta cikin gilas. Ba wanda zai ce ita yake kallo. Sauran jarabawa ma haka Mira ta yi su bayan da ta saba yin jarabawar ta ba. Hakan ke ƙara ɗaga mata hankali, ita yanzu ba ta wani son first class ɗin, kawai ta samu koda pass ne ita hakan ya fi mata. Ta san ba wani abin arziki da za ta samu a exam ɗin nan. Komi daren daɗewa da za ta yi tana karatu, sai da ta ji ba ta iya riƙewa kamar da. Nan da nan karatun yake bin iska. A haka har suka yi jarabawa biyar ya rage musu saura jarabawa ƙarshe da za su yi ranar Juma'a. Saboda wahalar course ɗin, sannan ta san ba ta ci wani abin arziki ba a yawan test ɗin da aka yi, shi yasa ta dage da karatu ba na wasa ba.
Ana gobe za su rubuta jarabawar ƙarshen nasu. Tana kwance tana replying message ɗin da Mahir ya mata ta WhatsApp. Bayan ta gama reply ɗinsa ne wani message ya shigo mata. Ta buɗe message ɗin, ganin ba ta da namba a contact ɗinta. PDF ta ga an turo mata guda biyu da sunanta. Ta buɗe ta ga complete project ɗinta ne daga chapter na ɗaya har ƙarshe. Ɗaya PDF ɗin kuma ta ga project defense slide ne. Tana fita daga cikin slide ɗin ta ga message kamar haka: Ki yi printing ɗin kwafi guda uku, ɗaya na supervisor, biyu kuma na project coordinator ne da za ki submit. Sannan kuma ki ba wa supervisor ki kwafi ɗaya ranar Monday ƙarfe 5:30 daidai. Mira ta fita daga cikin message ɗin ba tare da ta yi reply ba, ta ajiye wayar. Lokacin da aka sa ne ya tsaya mata. Ta sake ɗauko wayar ta buɗe message ɗin ta gani lokacin wai ƙarfe 5:30 na yamma. Taɓa baki ta ta jawo handout ɗinta ta ci gaba da karatunta. Washe gari da safe ya kasance ƙarfe 10 Mira na zaune a hall bayan an raba musu booklet, suna jiran kashin fefa ɗinsu. Kowa ka gani a ajin kasan a tsorace yake da jarabawar ƙarshen nan. Ga malamin ba shi da kirki. Don malamin da ya kira ta ofis yana mata masifa ne kwanaki. Haka aka raba musu tambayoyin. Badi yana zaune a seat ɗin da take zama sun fara jarabawa. Yau ma hijab ne har ƙasa a jikinta. Mira na lura da duk ranar da take so ta yi satar amsa hijabi take sakowa. Ranar da ba za ta yi ba to mayafi take sakawa. Minti 40 da fara jarabawar Mira ta ga Badiya na ta mutsu-mutsu cikin hijabi. Ita dai rubutunta kawai take kafin ta mance abin da ke kanta tunda ba ta iya riƙe hadda na tsawon lokaci. Lokaci ɗaya duk 'yan ajin suka juya jin wani lecturer ɗinsu da ta nufi Badiya da sauri tana ba ta umarni akan ta tashi tsaye cikin tsawa. Tuni sauran lakcarorin maza da ke hall ɗin su ma suka nufo Badiya. Badiya da ke ta zazzara ido ta yi ƙasa da hannunta ta ci kwikwiye wani takarda ta jefar kusa da Mira. Mira ta zaro ido tana kallon ta a tsorace. Tuni lecturers ɗin suka zagaye seat ɗin Badiya. A tsakiyar booklet ɗinta suka ciro paper cike da rubutu an ninke su. Badiya ta fashe da kuka a tsorace tana nuna Mira. Cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ba ni kaɗai ba ce, har da ita. Tare muke yin komai." Lecturers ɗin suka kalli Mira da ta zaro ido. Wani ya ƙarasa kusa da ita ya durƙusa ya ɗau takardar da ya gani yana umartar Mira da ta tashi tsaye. Nan da nan hawaye ya cika idon Mira, ta ma rasa abin da za ta ce tsabar rikicewa. Lecturer ya warware takardar da Badiya ta jefa mata yana dubawa. Tuni wani lecturer har ya yage envelope ɗin malpractice. Har ya yage takardar masu sata amsa domin ya ba su su cike. Jikinsa yana rawa ya ciro biyu ya ajiye ɗaya kan tebul ɗin Mira, ɗayan kuma kan tebul ɗin Badiya. Wani ɗalibi da ke zaune bayan Mira ya ɗaga hannu alamar zai yi magana ya ce, "Wallahi sir, jefo ma Mira takardar kawai ta da ta ga an kama ta, amma ba tare suke ba." Sai a sannan Mira ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, "Sir, za ka iya duba jarabawar da kuma amsa ta ko sun yi daidai. Wallahi ba tare nake da ita ba." Wata security mace da ta ƙaraso cikin hall ɗin ta ce, "Malam, na ga fa duk abin da ya faru ita waccan matar mai sata amsa ce ta jefo ma yarinyar nan takardar nan da ta ga an kama ta, na ga komai daga waje. Tun ɗazu nake kula da ita tana mutsu-mutsu, amma ina so in tabbatar da abin da take ne, sai gashi malama ta kama ta. Tun fara jarabawar nake mata kallon mara gaskiya, shi yasa ban bar wajen da na tsaya ba." Still lecturer ɗin bai yarda ba sai ya buɗe booklet ɗin Mira ya duba abin da ta yi da wanda ke cikin takardar ya ga babu haɗi. Sannan ya ɗauki malpractice form ɗin da ya ajiye kan tebul ɗinta.
Kuka kawai Badiya take don gaba ɗaya an zagaye ta, sai ta cike fom ɗin masu satar amsa, amma ta ƙi yarda ta cike. Can dai ta daidaici ƙofa ta kwasa a guje kamar ɓarauniya ta bar ajin. Lecturer da ta kama ta ta ɗau biro ta cike mata fom ɗin don har da ID card ɗinta na kan tebul ta bar shi. Kowa a ajin jikinsa ya mugun sanyi da abin da ya faru. Mira ta ji gaba ɗaya komai ya sire mata daga kanta tsabar tashin hankali. Harsunan jikinta bai daina rawa ba. Lecturers ɗin suka ci gaba da duba ɗalibai bayan an cike ma Badiya malpractice form kamar babu abin da ya faru. Ba Mira kaɗai ba, ɗalibai da yawa sun kasa ci gaba da rubutun jarabawar barin ƙawayen Badiya. Shikenan fa shekara 5 ɗinta ya tafi a banza. Don in dai aka buɗe maka wannan envelope ɗin ta malpractice form, to magana ta ƙare kuma. Daga ƙarshe Mira ta miƙe kawai don bata san kuma me za ta rubuta ba. Ta yi submitting, ta yi sign out, ta fita daga ajin. Har ta isa ba ta daina hawayen da take ba don ta san ba don wannan course ɗin nasu da ke bayanta ba don wannan abokin karatun nasu da ke bayanta ba da kuma security nan ba, lecturers ɗin da zai sake sauraron ta ba mai taɓa sauraron ta domin ba mutunci gare su ba, dama an haɗo su ne saboda jarabawar ƙarshe. Tana isa hostel ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Badiya na isa gidan Mahir bata ko kalla Hasina da course mate ɗinta Ramla da ke zaune a falon ba, ta shige ɗakin ta jikinta na rawa. Ko handbag ɗinta bata ɗauko wa exam hall ɗin ba, don ma Allah ya rufa mata asiri yau bata kulle ɗakin nata da makulli ba. Tunda ba wani abu za ta ɓoye a ciki ba. Turamin atamfar da ta sato cikin akwatin lefen Hasina dama har ta kai ma telanta ya ɗinka mata. Zaunawa ta gefen gado tana share zufar da ke keto mata har sannan gabanta bai daina faɗuwa ba. Can ta kwanta ta lulluɓe da bargo ta rufe idonta don har wani mugun sanyi take ji. Tuna abin da ya faru ba ta sanyi ma, gani take tun da har ta gudu ba ta cike fom ɗin ba, to shi kenan ta tsira. Kuma fa malamin ya ce lafiya za ta gama jarabawa har ma ta wuce duk courses ɗin. To ya haka? Ya aka yi aka kama ta bayan sai da ya ce mata ba za a kama ta ba ko da littafi za ta shiga hall ɗin? Ta ga dai kwanciyar nan ba zai ƙara mata komai ba, ta miƙe ta fito falo. Ƙila in ta gaya ma Hasina abin da ya faru za ta fi samun sauƙi a ranta har a samu mata mafita. Hasina na ganin fitowarta ta yi shiru, haka ma cousin sister ɗinta Ramla. Badiya ta zauna gefen kujera har sannan gabanta na faɗuwa ta marairaice ta ce, "Hasina, an kama ni da satar amsa a makaranta." Hasina ta dafa ƙirjinta ta juya da sauri ta gwalo ido tana kallonta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jarabawa ƙarshe ba. Garin ya haka ya faru, Badiya? Bakin ce min Musharraf ɗin na ya baki area da zaki karatu ba?" Badiya ta fashi da matsanancin kuka. Kuka ma na tashin hankali ta ce, "Wallahi an kama ni yau, Hasina." Hasina ta gyara zama ta ce, "Musharraf na hall ɗin kuma?" Cikin kuka Badiya ta ce, "Baya cikin invigilators yau." "Hasina, dan Allah ki rufa mana asiri ki gaya min ya zan yi. Shekara 5 fa, Hasina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi makarantar nan naku ba su da mutunci, har Allah Allah suke su kama mutum da satar amsa don a ba su buhun shinkafa da man gyaɗa. Yanzu fom ɗin suka ciro a envelope suka baki?" Badiya ta silalo kasa tana rusa kuka ta ce, "Don Allah ki taimake ni, Hasina. Wallahi ji nake kamar zan mutu, ban taɓa shiga tashin hankali irin yau ba. Ki gaya min yadda zan yi don girman Allah, Hasina." Ramla da ke sauraron su ita ma cike da mamaki ta gyaɗa kai ta ce, "Tab ɗin. Aini in dai jami'a ce to kin yi asarar shekaru 5 ɗin nan wallahi. Babu wani abin da za a iya yi.
Don da dumu-dumu aka kama ki. Hasina ta ce gashi kusan shekarunta 33 yanzu fa Ramla, balle asaran za ta fara daga farko. Sau uku ana korarta a jami'a. Wannan duk mun sa rai za ta yi graduation don muka kai ta level 400 har ta kai ga level 500. Duk da mate ɗin gaba ɗaya abokan karatunta masters gare mu fa yanzu. Badiya ta maraice tana kuka ta ce ni dai ko malamin nan za ki kira in gaya mishi abin da ke faruwa ko da abin da zai iya yi min. Hasina ta zaro ido ta ce wani malami na? Ni kin taɓa ganin na yi harka da malami Badiya? Ai ba na harka da malamai, ban taɓa ba wallahi. To albishirinki, dama dan na ga kwana biyu kina wani ɗaɗɗaga min kai a gidan nan ne ya sa na fita harkar ki na ƙyale ki. Wallahi ƙawata ta kira ni ta ce in ce miki ki fita sabgar malamin nan da ta haɗa ki da shi, ashe mayaudari ne ba malami ba ne. Ya damfari jama'a ya gudu da kuɗaɗen ya bar Zaria. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.